Ga jerin dukkanin shugabanni guda shida da suka taɓa mulkar jihar ta Nasarawa tun kafuwarta a shekarar 1996 har yanzu. A lamba na shida muna da Abdullahi Ibrahim. Wannan bawan Allah fa gwamna ne fa a jihar ta Nasarawa a zamanin mulkin soja. Ya yi mulki shi ma sosai ba kaɗan ba, daga shekarar ta 1996 zuwa shekarar ta 1998 yana mulkar jihar ta Nasarawa. Ana a lamba na biyar muna da Bala Mande. Wannan bawan Allah fa shi ma gwamna ne a jihar ta Nasarawa har ila yau dai a zamanin mulkin soja shi ma wannan bawan Allah ya yi mulki. Ya yi mulki daga shekarar ta 1998 zuwa shekarar ta 1999, shi ma fa ya yi mulki ba kaɗan ba. Kana a lamba na huɗu kuwa muna da Abdullahi Adamu. Wannan bawan Allah fa shi ma fa gwamna ne a jihar ta Nasarawa. Gwamna na farko a mulkin demokaradiyya. Wannan bawan Allah ya yi mulki ne a ƙarƙashin tutar PDP. Wannan bawan Allah ya mulki Nasarawa sosai ba kaɗan ba tun daga shekarar ta 1999 har shekarar 2007. Kana a lamba na uku muna da Aliyu Akwayi Doma. Wannan bawan Allah fa shi ma gwamna ne ta jihar Nasarawa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Ya yi mulki daga shekarar ta 2007 har shekarar 2011. A lamba na biyu kuwa muna da Umaru Tanko Almakura. Wannan bawan Allah fa shi ma dai gwamnan jihar Nasarawa ne. Ban tamanin an taɓa yin wani gwamna da ya kula da jihar Nasarawa, ya san matsalolinsu kuma ya yi aiki sosai kamar wannan bawan Allah. Ya yi mulki ne daga shekarar 2011 har zuwa 2019 a jam'iyyar CPC da farko, kana ya maimaita a jam'iyyar APC. Wannan bawan Allah, mutanen Nasarawa ba abin da za su ce mishi sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya muna da Abdullahi Sule. Wannan bawan Allah fa shine gwamnan jihar Nasarawa dai har yanzu. Ya fara mulki tun daga shekarar 2019, har yanzu shine akan mulki.